To, kowa yana neman aboki, aboki na haƙiƙa, aboki wanda yake na amintaka ne, wanda duk rintsi, duk wahala yana tare da kai, wanda ba yaudara, wanda kuma aboki ne da koyaushe kuna tare da shi. To, amma yawa yawan abokai ana rabuwa da su, ko su ci amanarka, ko dai wani abu ya zo wanda za ku ɓata. Amma akwai aboki guda wanda idan ka rungume shi, shi kam wannan har abada kuna tare da shi. In kana yaro kuna tare da shi, kana saurayi kuna tare da shi, ka manyanta kuna tare da shi, ka tsufa ma yana tare da kai. Wannan aboki ku shine Alƙur'ani. Babu wani aboki da za ka iya aminta da shi ka tabbatar ba zai bar ka ba muddin kai baka bar shi ba, sai Alƙur'ani. Domin duk wani aboki da za ka yi, duk wata amintakar ku, duk daɗewar ku da shi, to fa daga sanda aka kai ka kabari, in ya taimaka aka rufe ka, to daga nan fa shi kenan juyowa zai yi. Kuma ba lallai ne ma har abadin abada ya sake komawa kabarinka ya maka addu'a ba. Amma Ƙur'ani shi, banda zaman da kuka yi tare da shi a duniya, in dai ka riƙe shi da alkawari, to zai bi ka cikin kabari ya ɗebe maka kewa. Zai bi ka har ranar tashin kiyama, ya cece ka, ya zama shaida a kanka. Da haka yana da kyau mu ɗauki Ƙur'ani tamkar aboki, saboda maganar Allah ce, jagora da kuma rahama, kuma waraka ce ga dukkan musulmi. Abokai na duniya na iya rabuwa da kai kamar yadda muka ce, amma shi ko ba zai rabu da kai ba har ranar tashin kiyama. Yana kuma dacewa da kowane mataki na rayuwa. Sannan ya kawo maka nutsuwa, ya kawar maka da damuwa, ya kawo maka haske a lokacin da kake cikin ruɗani. Kuma ya zamana lallai mu san hanyoyin da za mu bi don ya riƙe mu shi ma a matsayin aboki. Ya zamana ana karatunsa kullum. Mutane na ji wasu suna cewa ko aya 3 ko aya 5 wai ka riƙa karanta kullum. Na ce haba, Allah ya baka awa 25, ai 24, amma a ce wai kawai aya 3, aya 5 na maganarsa za ka riƙa karantawa kullum. Ina laifin a ce minti 15 aƙalla dai za ka karanta izu 1 duk rashin saurinka, ko kuma a ce minti 30 ma a cikin awa 24 fa, aƙalla ka yi izu 2 kullum. Na biyu, riƙa karanta shi da fahimta, domin wasiƙa ce Allah ya aiko mana da umarni a ciki, umarnin kuma don mu gudanar. Don haka ya kamata a ce ana karanta shi kuma da fahimta. Sannan a riƙa yin aiki da shi a rayuwar yau da kullum, a rayuwarka ka riƙa amfani da irin gaskiyar da ka koya a cikin Ƙur'ani, adalcin da Allah yake ta magana a ciki, da irin haƙuri da kuma abubuwa dai na aminci da tausayi da kuma tsoron Allah da dai sauran abubuwan da ke ciki. Ya kamata a ce ana koyan su, ana kuma amfani da su, ana tadabbari da ayoyin da ke cikin.